Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 43. Wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bata san lokacin da ta ɗago taure idonta a kansa ba da tsammani tare da mamaki. Sai dai me abin mamakin, ita fa ta nemi hakan a wajensa tun ranar da za su rabu, don tsab da maganar da suka yi a can baya ta dawo cikin kanta take tunowa. Lokacin da take ce mai, ina fatan sanda zuwa lokacin da za mu sake haɗuwa ka koyi har da yadda ake faɗin sunana. Amma me yasa bai faɗa ba tuntuni sai yanzu? Da muryarsa mai taushi ya ba ta amsar da tambayarta. I'm sorry Fadila, ki haƙuri tsawon lokacin da muka haɗu ban nuna cewa na san ki ba. Na yi haka ne saboda yanayin aikina, kes ɗinki babba ne da bai kamata na bari wani abu ya ɗauke min hankali ba. Ko su kawu Ibrahim ban sanar da su komai ba sai bayan da aka ƙare shari'ar tukunna na faɗa musu. Iya waɗannan kalaman kawai da zai iya faɗar su cikin layi uku su suka daɗe suna sa ta tunani kwana da kwanaki. Ta ji kamar ta tambaye shi wani irin yanayin aiki ne da zai hana shi faɗa mata hakan kawai, amma sai ta cakuɗa yatsunta cikin juna wajen ƙoƙarin saita kanta kafin ta ce, me yasa za ka bani haƙuri akan abin da ba laifi ba? Ni ma na fahimci kana da uzuri, shi yasa ban ce komai ba. Bayan haka wannan ma ai ya wuce, kamata ya yi mu fuskanci abin da ke gaba yanzu. Saura kaɗan ta mari kanta, me yasa za ta faɗa hakan? Ai sai ya yi tunani ko tana da wata manufa ne akan auren nasu. Ta cije leɓɓanta sannan ta shaƙi iskar da ke ɗauke da ƙamshinsa ko za ta samu sassauci. Ya nisa kaɗan sannan ya ce, ni ma abin da ya kawo ni kenan. Sai ta gyaɗa kanta jin ta samu tallafi. Abin da ya kawo shi kenan, ba ita kaɗai ce take wannan tunanin ba. Amma tsaya, me abin da ya kawo shi ɗin? Ya ci gaba da cewa, na san daga kiyar ni komai ya zo mana ne babu zato, kuma yanzu muna cikin wani hali da babu abin da za mu iya yi a kai. Amma ba zan takura ki ba kamar yadda aka takura ki yanzu. Zuwa lokacin da komai zai daidaita na miki alkawari zan sauwaƙe miki, zan bar ki ki ci gaba da rayuwarki kamar yadda kike so insha Allah. Cewa ya zai bar ta bayan wani lokaci yana nufin auren ba daɗewa zai yi ba tunda ba aure ne da su duk su biyun ke ra'ayinsa ba. Idan an ɗaura ba da yardarsu ba za su iya kwance shi da kansu. Nasa ra'ayin kenan, irin tunanin da yake yi kenan a lokacin da ita take zagaye da mutanen da ke hango mata ɗorewar rayuwa tare da shi. Su kawu Ibrahim sun yanke shawarar haɗa ta da shi ne don suna ganin cewa auren ne kawai zai iya wanke zuciyarta daga irin gubar da ta fuskanta, kuma shi ya fi kowa dacewa da ita, sannan hakan zai gyara zumuncinsu. Amma sai a lokacin ƙwaƙwalwarta ta fahimci tunaninta da nasa shigen ɗaya ne, bambancin kawai shi ne a yayin da ita take ganin kamar an yi kyauta da ita, shi kuma gani yake kamar an bashi ita ne a matsayin ladan wahalar da ya sha, kuma baya buƙatar hakan. Tun daga wannan ranar kuma bata sake ganinsa ba, amma sun rabu ne lafiya ƙalau don bata nuna masa komai ba. Ta bari suka rabu akan hakan. To me za ta ce masa bayan ita kanta ba ta san me take ji game da auren ba da kuma shi kansa?
Ta san dai ba wai ba ta son shi ba ne, balle kuma a ce ta tsane shi. Don har ta faɗa kama za a iya ba ta wani mukami a ƙungiyar maƙaryata. Don zuciyarta ta damu da shi tun daga lokacin da ya fara koya mata karatu har bayan shekara guda da dawowarsu Najeriya, tunaninsa bai taɓa barin ranta ba. Zuwan Alamin ne kawai ya ɗan ɗauke hankalinta daga kanshi a baya, sai kuma gashi ya sake shigowa rayuwarta da wani babban taimako. To ta ya kuwa za ta tsane shi? Matsalar kawai shine ba ta taɓa kowa kanta rayuwar aure da shi ba, kuma tana ganin an ba shi ita ne ta sigar da ba lallai ya ga darajarta ba. Ƙarfe 5:30 na yamma. Karki kuka Dila, wannan ita ce martabar duk wata ‘ya mace, da haka ke ma martabar ki ce kamata ai daga mu har ke mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan ranar, don tsari na Ubangiji babu yadda ɗan adam zai iya canja shi. Allah ya sani daga yau zan yi bacci mai daɗi sanin cewa kina gidan auren ki lafiya, don haka ina roƙonki ki yafe min in har zaman mu. Mami don Allah, muryar Fadila na rawar kuka ta saurin katse ƙarshen maganar mamin ta hanyar rungume ta. Har kalmar laifi ta isa ta raba alaƙarsu, balle har ta kai ga neman gafararta. Allah ya sani inda za a tsallake duk wannan nasihohin kowa ya yi mata fatan alkhairi a kai ta kawai da ya fi. Wataƙila in komai ya zo ƙarshe ta je can ɗin ta dukunkune a waje ɗaya ta fitar da nauyin kukan da ke ƙirjinta za ta ji sauƙi. Anti Saratu ta rungume ta ita ma sannan ta shiga faɗin abin da kowace mace ta haddace shi. Aljannarki tana hannunsa Bintu, don haka biyayyarki gare shi ita za ta ƙwato miki wannan matsayin. Ki ji tsoron Allah ki bi shi sau da ƙafa, kar ki taɓa tsallake maganarsa Bintu, sai in har ta kaucewa addini ne, sannan kar ki taɓa barin rashin gaskiya ya shigo cikin zamanku. Mairo ta kama hannayenta duka biyu ta ce, na san kina cikin damuwa Bintu, wataƙila ma zan iya kwatanta halin da zuciyarki take ciki, amma kar ki manta kowace ƙaddara tana tafiya ne bisa tsarin Ubangiji. Mu ba mu isa mu yi wa kanmu komai ba, don haka ki yi ƙoƙarin kwantar da hankalinki ki fahimci sabuwar rayuwar da za ki fara, yadda za ki samu farin ciki a cikinta, amma ki sani wata rana ɓacin rai zai iya giftawa a tsakaninku kuma dole ne ki daure. Kuka take sosai sanda Mira ke wannan bayanin don ta fahimci kamar wani ɓari ne na rayuwar aurenta ta ɗauko take biya mata shi. Duk yadda ta so a ƙyale ta a lokacin babu yadda ta iya sai da ta saurari nasihar duk mutanen ɗakin da Fatima ta kawo ta bayan ita da Sarama sun gama shirya ta cikin wata yalo lafaya mai laushi. Bayan nan Mairo ta ja hannunta cikin motar da ke jira a waje lokacin hawayenta ya tsaya kukan zuci kawai take yi. Wata tsohuwa mai zaƙin murya daga cikin 'yan aikin gida jiya amarya tana ta waƙa a bakin motocin, sai dai saboda hayaniya tsakiyar waƙar kawai Fadila ta iya tsinta. Hannayenta suka shiga rawar sanyi bayan ta shiga motar, saboda sanyin esin da ke ciki ba ne ya sa ta take haka. Sai dan a lokacin wani irin abu ya dirar mata na cewar da gaske ne ta zama matar aure kuma matar Adam, za ta fi da ita can duniyar da daga shi sai ita sai kuma alkawarin da ya yi. Tafiyar mai tsayi ce don ta daɗe tana saƙa abubuwa a cikin zuciyarta kafin a ƙaraso gidan da kowa ke kira da nata, kuma kamar dai amaryar gaske bata ga komai na cikinsa ba har aka sada ta da ɗakin. Shi ma aka kira da nata, ta san dai kafin a ƙarasa ƙafarta ta yi ta bi ta kan wasu tattausan kafet da ta ji kamar a ƙyale ta iya nan kawai ta nutse cikin taushinsu ta ƙarasa kukan da ke matse a ƙirjinta. Wataƙila an ɗauki kusan awa guda ko ma fiye halin hayaniyar mutanen da suka rako ta ta ragu.
Ta ragu aka fara tafiya mota bayan mota. Su Fatima ne ƙarshen tafiya tare da Santa Sana da kuma Mairo. Kuma kafin su tafi Fatima ta kasa ɗaure duk wani gargaɗin mami na cewar ta ƙyale ta, ta jawo kunnenta ta raɗa mata. Kin san ni malamar ki ce kuma na san baki manta darasinmu na baya ba lokacin zuwan Al'amin. Don haka wannan karatun shi za ki ɗauko ki faɗaɗa shi a yanzu. Ki ajiye duk wata kunya a gefe Dila, ki tsaya da ƙafarki, ki zama matar gida. Mijinki bature ne bai san komai na al'adarmu ba. Don haka ki riƙe shi da soyayya da shagwaɓa irin na matan arewa har sai ya manta inda ya fito. Ki yi kwalliya, ki girki, ki masa hira. Akwai abubuwa da yawa kuma zan dinga kiranki a waya. Ina ƙara jaddada miki su. In kika yi haka ba ke kaɗai ba, ko ni zan samu nutsuwar cewa aurenki matuƙa raba zai zama. Duk yadda ta so ga daurewa sai da Fatiman ta saka ta murmushi a lokacin, wanda ya fito tare da ajiyar zuciya da shishshikar kuka. Babu wanda kuma ya jira isowar Adam suka haɗa kansu suka tafi suka bar ta daga ita sai halinta. Kuma wani abin mamakin sai ta nemi kukan da take ta tanadinsa ta rasa, saboda haka ta rungume kafafunta ta zauna shiru kawai tana kallon ɗakin da kayan cikinsa. A lokacin zuciyarta fayau take ba ta tunanin komai sai nazarin ɗakin. Komai na cikinsa kalar milk and orange ne, kuma ba wai kalar ce ta ƙayatar da ita ba. A'a, yadda kalolin suka kwanta a cikin juna ne, yadda suke haɗewa a idon mai kallo, musamman a jikin labule da kuma ɗan ƙaramin kafet ɗin da ke gefen gado da kuma ƙasan stool ɗin madubi. Duka furnitures ɗin farare ne tas sai aka musu ratsin dogayen layi na kalar orange ɗin. A bayyane yake cewa su mami sun yi ƙoƙari sosai wajen gwangwaje ta da kaya masu kyan gaske a gidan da ba lallai zamanta ya ɗore ba. Agogon ɗakin a tsaye yake kuma ba ta da waya, don haka sai ta kintaci duhun da ya shigo ta cikin labule kawai ta kaddara magariba ta yi, don ba ta tunanin akwai masallaci a kusa da za ta ji kiran sallah. Ta ɗaura wala banɗaki ta fito ta buɗe wardrobe, akwatunan kayanta a tsaitsaye suke. Don haka ta jawo wanda ta ga Mero ta saka mata dogayen riguna da kuma hijabai ta buɗe shi. Bayan ta ɗauko hijabin kuma ta shiga kiciniyar mai da akwatin. Ta san zamanta ba mai ɗorewa ba ne, amma dole ne ta jera kayanta don ɗauko su a akwati wala zai zame mata. Bayan ta idar da sallar ne ta daɗe a zaune a kan kafet ɗin tana jero addu'o'inta da kowace addu'a. Fata take Ubangiji ya zaɓa mata abin da yake mafi alkhairi a rayuwar da za ta fara. Kuma bata san tsawon wani lokaci hakan ya ɗauka ba kafin ta jiyo motsi daga can hanyar da take tunanin ta falo ce. Komai nisan dare dole ne gari sai waye. Ta riga ta sani dama dole ne ta fuskanci irin wannan lokacin tunda an riga an ɗaura mata aure, dole ne ta fuskanci wannan lokacin da kowa zai motsa. Matsa gefe a rayuwarta ya bar ta daga ita sai Adam ɗin kaɗai. Alamin ta tuna rayuwarta da shi da irin mu'amalar da suka shimfiɗa har kuwa bayan tsawon lokacin da ta yakice shi daga rayuwarta bai yi fushi da ita ba, ya sake dawowa ya karɓi soyayyarta kuma ya yi duk wata fafutukar da rayuwarsu tare za ta ɗore da a ce gidansa aka kawo ta yanzu. Adam ya rufe idonsa hankali game da cusa yatsunsa na hagu cikin sumar kanshi, bai san me yake damunsa ba. Ya gaya mata aurensu ba mai ɗorewa ba ne don ya kwantar da hankalinta ne, don ya yi nasarar goge wannan firgicin da ya hango a cikin idanunta sanda take zaune a gaban shi, amma kuma wannan alkawarin da ya yi ba abu ne da yake hango tabbatuwarsa ba.
An takura ta ya sani don abin da suka wa Ibrahim suka yi wani abu ne da bai taɓa tsammani ba. Ya san cewa ya tashi ne a cikin Turawa inda duk wani ɗan adam ke da 'yancin kansa da zarar ya kai shekaru 18. Amma baya tunanin ko a al'adar Hausawa koyaushe ne ake samun iyayen da za su ɗaura aure ba tare da sani ko tuntuɓar ɗaya daga cikin ma'aurata ba. Ina nema wa ɗana Adam izinin auren ‘yarka Fadila. Yana tunanin waɗannan kalaman sun jijjiga shi fiye da zazzaɓin da ya fito daga cikinsa don har aka ɗaura auren bayan sallar la'asar a wannan ranar yana ganin komai ne tamkar a mafarki, abin da bai taɓa hange ba balle har ya hango faruwarsa. Don daga lokacin da aka kammala shari'an nan ya yi zaton zaren da ya sake haɗa ƙaddararsa da ta Fadila ya kwance. Sai ga shi kawu Ibrahim ya sa hannu ya ɗaure shi yadda kwancewarsa kuwa za ta yi wahala. Ya harɗe hannayensa sannan ya gyara zama. A lokacin yana zaune ne a cikin mota yayin da wani ma'aikacin kantin da suka yi siyayya ke ta loda tilin kayayyakin abinci da na amfanin da suka siyo. A but ɗin motar, Said na tsaye daga gefensa yana nuna masa yadda zai sa kayan. Siyayya ce irin wadda Sa'id ɗin ya saba zuwa ya masu a gidan da suke, sai dai yau da bambanci, ba gidansu za su kai ba, gidansa da Fadila za su nufa. Yau Asabar aka yanke cewar za ta tare a gidan da aka kai ta. Bai san abubuwa da yawa na al'adarsu ba don sai da Sa'id ya tuna masa cewar dole ne ya sami gida don ba gidan da suke za a kawo ta ba. Kuma cikin sa'a a unguwar da suke inda ya yi kusa da wurin aikinsa sai suka samu wani gida flat mai kyau. Katon kamfan ɗin da gidan yake da shi ne ya sa ya canja shawara akan karɓarsa haya ya siye shi kawai gaba ɗaya, siyan da ya girgiza tattalin arzikinsa don masu shi ba su yi niyyar siyarwa ba. Da suka ga ya dage sai suka saka musu kuɗi masu yawa. Gidan nasa ne a yanzu, kuma a yau an kai Fadila ciki da sunan matarsa, matar da ya yi wa alkawarin cewa zai rabu da ita bayan wani lokaci, wani lokacin da ba zai taɓa zuwa ba don babu ta yadda zai iya kallon kawu Ibrahim ko wani daga cikin 'yan babban gida. A duniyar nan duk ranar da ya rabu da Fadila ya yarda da dukkan nasihohin da kowa ya yi masa a wannan Larabar, nasihohin da ko sau nawa aka juya su cikin mabambantan kalmomi. Ma'anarsu ɗaya ce dai, cewa aurensa da Fadila wani babban ginshiƙi ne da zai gyara zumuncin danginsu, to ta yaya kuwa shi zai zama sanadin ɓata wannan zumuncin? Bayan haka kuma akwai wajen wani malami da yake zuwa ɗaukar karatu bayan sallar isha'i a unguwarsu. Tunda Sa'idu ya shaida masa cewa ya yi aure yake ta murna da sake ɗorar da shi kan hanya mai tafarkin da zai bi da gidansa. Yana kuma ƙara gaya masa muhimmancin aure da darajojinsa a musulunci da kuma illar rabuwarsa. To ta yaya kuwa zai so ya fara ƙarya? A matsayinsa na sabon musulmi, matsalar kawai guda biyu ce. Farko, ba sai wani ya tuna masa ba, Fadila tana da wanda take so a baya, har ana shirin bikinsu wannan al'amarin ya faru. Saboda haka ko da matsalar da aka samu daga wancan ne, ya san bai ci a ce yanzu zuwa yanzu ta manta da shi ba, balle har ta fara tunanin buɗe wata sabuwar rayuwar da shi ɗin da ta tsana a baya. Ya kai hannunsa bayan wuyansa ya shiga murza fatar wajen a hankali, har yau yana iya tuna yadda fuskarta take a lokacin da ya fara ganinta. Naɗe cikin mayafin da ke nuna shaidar addininta, sannan kamar kullum idanunta na manne da siraran gilas ɗin da ya ƙara fito da ilhamarta, idanunta kyawawa masu maiƙo da ƙyalli suna haskawa kamar an kunna wuta ta ƙasansu.
Sai dai mafi rincaɓewar al'amarin tana masa kallon tsana ne, tsana wadda ke tasowa tun daga ƙasan zuciyarta, tsana wadda baya tunanin wani mahaluki ya taɓa yi wa waninsa akan abin da a lokacin bata san gaskiyarsa ba. Abin da ya sani a yanzu shine da Fadila da Bintu abu ɗaya ne, zuciya ɗaya suke rabawa, don haka in har ba ta son shi a matsayin Fadila dan ya koya mata karatu ko ya taimake ta, babu abin da zai canja a yanzu da ya same ta a Bintun Ikara. Matsalar ta biyu kuma ita ce shi da ita ba su taɓa haɗa wani abu da ya danganci hanyar aure ba, karatu ne kawai ya haɗa su kuma ya raba tuntuni, don haka shi kansa bai san me yake ji game da ita ba bayan cewar yana kewar idanunta duk sanda ya yi nisa da su, saboda sun zama kamar wani ɓangare ne na zuciyarsa, amma a zahiri idanunta nata ne. Sai da ya buɗe ƙofar bayan motar aka shiga saka wasu abubuwan da ba su sami waje a but ba, sai ya limshe idonsa kaɗan sannan ya ƙara sautin karatun da yake ji cikin Bluetooth ɗin earpiece ɗin shi. A yanzu abin da bai sani ba shine zuwa wani lokaci zai iya fahimtar da ita cewa rabuwar aurensu ba abu ne mai yiwuwa ba. Zuwa wani lokaci zai iya gaya mata cewar alkawarin da ya yi mata ƙarya ne kafin kayan abincin nan su ƙare ko kuma bayan an ƙaro makamancinsu. Idan sai kai kan ƙaramin madubin gefen motar a ciki hango Sa'id yana bawa wani ma'aikacin kuɗi kafin ya zagayo ya buɗe mazaunin direba ya shigo, ƙarar kunnuwar motar kuma ya yi daidai da ƙarar shigowar kira a wayarsa. Sunan maman shi ya fito tar a kan sikirin ɗin, wato Julie Walker. Baturiyar da ta amsa sunan mahaifiyarsa tsawon wasu shekaru a Amerika tun bayan da ya dawo Najeriya, kuma ba ta manta da shi ba kamar yadda mijinta ya yi. Duk bayan wani lokaci za ta kira shi a waya har ma ta taka matsayinta na uwa kan harkar lafiyarsa ko rashin cin abincinsa kamar sanda yana gabanta. Shi ya sa babu yadda ya iya, dole ya gyara mata zancen, ya gaya mata zancen auren nasa, kuma ta dage akan sai ya haɗa ta da Fadila sun gaisa a waya kafin lokacin da za ta zo. Ya cije leɓɓansa kaɗan don abu ne a yanzu da ba zai yiwu ba, bai faɗa mata komai ba bayan cewar ya yi aure kawai, don inda zai faɗa mata abin da ya faru ba lallai ta fahimta ba. Ba lallai ta fahimci cewa a tsari na Musulunci da kuma al'adar Bahaushe iyaye na da damar aurawa 'ya'yansu wanda suke so ba tare da izininsu ba. Ya bar wayar har ta gama ringin sannan ya tura mata ɗan ƙaramin saƙon da ya san za ta ji daɗinsa ta ƙyale shi. Allah babu wanda zai ci ango ne kai muke ta yawo haka, sai da ya faɗa sanda yake ƙoƙarin tura text ɗin ya juyo ya kalle shi. Ango ba a ganinsa? Tambayar ta fito daga bakinsa kafin ma ya gane ya yi ta. No, ana ganinsa amma ba a ganinsa shi kaɗai, haka sai tare da mutane. Sai kawai ya juya ya kalli motar da ta tsaya a hall of ɗin gefen su, sannan ya murmushin gefen kumatunsa ya ce, "Tuna min ranar da kai ka tashi daga mutum." Sai da ya yi dariya shi ma kafin ya sake magana. To ba ma wannan ba, da gaske ya kamata a ce ka faɗa a ofis sun baka hutu? Bai kamata a ce duk wannan zirga-zirgar da ka sha kuma jibi ka fita aiki ba. Hutu ba matsala ba ne a wajensa yanzu, don ya fi so ya ba wa Fadila isasshen lokacin da za ta samu nutsuwa, hankalinta ya kwanta tukunna kafin ya nemi fahimta daga gare ta. Ya yarda in har suka ba wa juna iska, abubuwa suka ɗan huce komai zai fi tafiya daidai, saboda haka sai ya bagarar da zancen da wata tambayar. Da gaske ne wai kun kwashe duk wasu kayana a gida? Yau da na tashi fa kayan da zan saka kawai na gani a wardrobe. Wallahi Awwal ne, ina jin hatta cajar Cajar wayarta tun jiya ya mai da su gidan. Haka suka dinga layi shi da 'yan uwanta masu kai mata kaya, shi yasa da sassafe ya tafi Ikaran, kuma na san kayansa gaba ɗaya na can zai ɗibo. Suka yi dariya tare don tun sanda suka dawo daga Ikara Awwal murnarsa ɗaya ce ta zai samu ɗakin Adam in ya tafi, kuma bai wani jira umarni ba, ana gama cinikin gidan da aka siya ya fara ɗiban kayansa yana kaiwa can. Shi mutum ne mai yin komai ɓaro-ɓaro kawai. Suna isa gidan a lokacin da babu ko mota ɗaya a waje balle su saka ran samun mutane a ciki. Mai gadi ya buɗe musu suka yi fakin a ciki, sannan suka ɗebi wasu daga cikin kayan motar ciki. Masu nauyi kuma suka bar su a mota zuwa da safe. Ba Said kaɗai ba, ta Adam sai da ya tsaya ya kalli tsarin kayan da aka jera a gidan wanda suka ƙara fito da kyan fasalinsa daga falo, dining area har zuwa kicin, komai cikin kala biyar yake. A wasu wajajen bai taɓa tunanin cewa mata suna da fasahar da za su tashi abu mai kyau irin haka ba. Ya dan jingina da kujerar falon yana kallon adon wasu ƙananan flowers da aka jera a saman TV. Fatansa ɗaya ne a lokacin, Ubangiji ya ba shi damar da zai iya jan hankalin Fadila ta zauna da shi. Don rabuwarsu da mutanen babban gida kaɗai za ta shafa. Ba mutanen babban gida kaɗai za ta shafa ba, har da nata iyayen da suka baje ƙoƙarinsu wajen ganin sun kyautata gidan aurenta haka. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.